In ya kama in yi takara, zan yi takara. In ya kama in tsaya in kare haƙƙina a cikin APC, zan tsaya a cikin APC a ci gaba da gwagwata da ni sai na ƙwato haƙƙina. To ina ganin an dai abinda Hausawa suke ce riga malam masallaci. A gaskiyar maganan shine muna dai magana da jam'iyyar PDP a cewa bayan a zaluncin da ita jam'iyyar mu ta APC ta tafka mana, jam'iyyun siyasu da yawa a cikin Najeriya su sun ga mu ba abin yarwa ba ne ba, kuma sun neme mu da cewa suna son mu zo mu taka karagan motansu domin kaiwa ga biyan bukatu na siyasa wanda shi ne zaɓe. Ita kanta jam'iyyar APC ɗin ma ta neme mu, kuma duka muna magana da su, amma dai maganan gaskiya shine ba mu kai ƙarshen wannan magana ba da har za a ce an ba da sanarwa cewa mun bar ita jam'iyyar ta APC mun kuma shiga wata jam'iyya. Wannan tabbas haka yake. Ai ita barin jam'iyyar APC ba ma ko in ma kace akwai yiwuwar barin jam'iyyar APC kaman kama rage ma abun gafi. Ai ita jam'iyyar APC ita ta bar mu. Don haka nan muna da yancin mu je duk inda muka ga dama mu yi duk abin da mun kaso. Abin da ya tsaunar da mu kawai a cikin ta shine ma saboda issue na ɗiyauci. Mu ba mutanen banza ba ne ba. Duk wanda ya san mu ya san mu da magana in muka yi ɗaya ita muke nihi, idan kuma ba haka ba haka nan muke nihi ba. So wannan labarin shi haka nan yake, ba ni ne na je kotu ba, ni na bi ne a kotu bayan an shiga kotu, ni kuma na bi na ce a'a, ina neman haƙƙina, ni an jama'iyya ta ce a yi zaɓe na share fage kuma ba a yi mana ba. Shikenan abin da ya kai ni kenan. Abin da na yi a wancan lokaci ba wani abu ba ne ba wanda ba daidai ba gaba ɗaya. Har yanzu in gobe na ƙara samun kaina cikin halin da na samu kaina a wancan lokacin zan yanzu ma na samu kaina cikin wannan. Ko yanzu na kai jam'iyyar APC ta ƙasa ƙara yanzu haka maganar da ake yi. Saboda mi? Saboda abin da jam'iyyar APC ta yi mana zalunci ne ta yi mutanen Zamfara. Mu muka yi faɗan mu da kanmu, muka dawo yau muka ce mun yadda mun yafe mu juna, kuma ita jam'iyyar nan ita ta kira mu ta ce ku zo. Abin da ta ƙi lokacin da shi Abdulaziz Yari ya je kotun nan, da jam'iyyar APC ta gwada ita uwa ce ta gari kuma mai son mu, mai son mutanen jihar Zamfara, da duk lokacin ya kamata a kira mu, kai abin da kuke yi ba daidai ba ne ba, me ya faru, kai faɗi naka Yari, menene naka, gashi, kai Marafa me ya faru, gashi. To ba haka nan muke so ba. Abubuwan nan kai ka je ka yi kaza, kai ka je ka yi kaza, kai ka je ka yi, duk maganar da ta wuce a lokacin nan. Ko yanzu ka ga na yanzu ni ne na tafi kotu da kaina, kuma na ce shi ɗin nan shi Mai Mala abin da ma yake yi haramtacce ne, baya a cikin tsarin mulki, kuma duk abin da ya gudanar baya da amfani, kuma kotu za ta soke shi. Yanzu haka ina kotu ina kalubalantar wannan. So ba wani abu ba ne ba sabo, ko gobe aka yi min kuma zan yi. Abokina ne, beyond that ban san wani abin nan ba. Abokina ne, kama kamar yadda mutane da yawa sukan ce kamar ko mun yi wani, a'a, ni babu wani abin da ni ba haka na rayuwata take ba. Ni dai an taɓa ni a wannan lokaci, na je in nemi kariyan, in nemi haƙƙina. Na Allah ya bani haƙƙina, cikin bani haƙƙina shi kuma ya bashi gwamna. In ya kama in yi takara, zan yi takara. In ya kama in tsaya in kare haƙƙina a cikin APC, zan tsaya a cikin APC a ci gaba da gwagwata da ni sai na ƙwato haƙƙina. Ya danganci abin da al'umma mu yawa suka duba suka ga menene ya zama maslaha. Don kaka manta maganan ba ta Kabiru ba ce ni kaɗai, a'a, ina jagoranta wasu mutane ne. Ko magana ba ta Abdulaziz Yari ba ce shi shi kaɗai, yana jagoranta wata al'umma. So abin da muka zauna muka ga shine maslaha, to bi iznillah shi za mu yi.